Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillah Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Rayuwa Ta Kaddara Ta, wallafar Sadiya Muhammad Lima. Waina aka zubo wa Labiba a faranti, sai shayi babu madara wanda ya ji kayan kamshi. Da ƙyar ta iya cin kaɗan saboda zulumi da fargaba. Karfe 10 na safe a ranar dubban jama'a suka shaida ɗaurin auren Dr. Hamza da Labiba akan sadaki lakadan ba ajalan ba. Bayan dogon addu'o'in da maɗaurin auren ya gabatar aka shafa tare da yi wa ma'aurata fatan alkhairi. Sai a wannan lokaci Hamza da tawagarsa suka shigo gaishe da su mama, inda daga nan za su koma masauki su ci abinci a yi shirin tafiya. Farin yadi mai laushi da ɗaukar idanu ya sanya, babbar riga, ‘yar ciki da wando sun amshi jikinsa, sai jar hula mai tsada abinka da baƙin mutum, sai kayan suka haska shi. Labiba da su Sajida na ɗakin suka hango shi ta windo da wasu tsiraran mutane da suka shigo a tare. Nan tsakar gida suka fara tsayawa suka gaisa da mutane kafin suka shigo falon inda mama da su gwaggo suke zaune. Mama ta numfasa cike da farin ciki, yau Ubangiji ya cika mata burinta. Allah ya nuna mata Labiba ta zama matar aure. A duniya ba ta da wata damuwa sama da rashin auren Labiba. Yanzu kam alhamdulillah burinta ya cika. Ina ma mahaifinsu yana nan, ta san ba ƙaramin alfahari zai yi da zuri'arsa ba. A nitse mama ta furta, ɗana Hamza, yau Allah ya nufa Labiba ta zamo mallakinka halak malak, ta zamo abokiyar rayuwarka, ta zamo wata jigo na rayuwarka. Dama can ko babu aure ita ɗin ƙanwarka ce. Bare yanzu da Allah ya halasta maka ita, Ubangiji ya ɗaura maka nauyin kulawa da ci da sha da muhalli da dukkan wani kulawa gwargwadon ƙarfinka. Hamza, a yau na damƙa maka amanar Labiba duniya da lahira. Zan so ku zauna lafiya. Idan ta yi maka ba daidai ba, ka hukunta ta. Idan ta kyautata maka, ka yaba mata, babu nuna bambanci a tsakaninta da iyalinka. Allah ya baka ikon kamanta adalci a tsakaninsu. Allah ya sanya wa aurenku albarka, ya sa mutuwa ce kaɗai za ta raba ku. Aka amsa da amin, kansa yana ƙasa bai furta komai ba har tsofaffin nan suka gama jawaban da za su yi, ya tashi da tawagarsa suka fice daga gidan. Yaya Safwan ya kutso har ɗakin da su Labiba suke ya ce, Anti Maryam, mun yi magana da su Abba, da ke da Jamila sai Anti Murja za ku bi motar amarya zuwa Mahuta, saboda idan sun isa a washe gari za ku wuce birnin Kebbi a yi jere. Eh Safwan, mun yi magana da mama, insha Allah ba matsala, ai mun riga da mun shirya kayan mu. Yauwa, bari in turo yaro a fitar da kayan a sanya a motoci, nan da mintuna kalilan da sun gama cin abinci za a ɗauki hanya. Labiba, ki kimtsa, Abba na son magana da ke. Anti Jamila ta ce, ai a shirye take, yau sai gidan Dr. Hamza. Da alama ta matsa a kaita irin wannan zumuɗi haka. Sajida ta ce, a Anti Jamila, dan Allah kada ki sanya ta kuka. Yayi Labiba, tashi na raka ki wurin Abba. Tana sanye da atamfa riga da zani wanda Sajida ta yi mata a cikin kayan da aka kawo na haihuwa, ta cire mata shi da wani leshe mai tsada aka ɗinka saboda fitar biki. Mayafi babba wanda ya dace da kayan ta yafa suka nufi inda Abba yake. Yaya Safwan da sauran kawunnansu da ke zaune a ƙofar gida saman tabarma sun gama cin abinci kenan. Gefe Sajida ta yi musu matsugunni suka gaishe da kowa, ya dube su ya ce, jama'a, a yi wa Annabi salati. Abin da ya sa na ce a kira min ke, tunatarwa zan yi miki a matsayina na uba a gare ki. Na san dukkan wani abu da zan faɗa an riga da an sanar da ke, amma yana da kyau a matsayinmu na manya mu janyo hankalinku akan ibadar aure. Mun zauna tare da ke Labiba cikin lumana da aminci. Iya zaman da muka yi na fahimci kina da matuƙar haƙuri da nutsuwa, biyayya da sanin ya kamata da kuma kawaici. Ina ga ko iya wannan kawai kika riƙe ya ishe ki zaman aure. Amma duk da haka biyayya ga miji ba mai iyawa sai mace ta gari. Da yawa mata suna so a ce su ne waɗanda Annabi ya siffanta ɗin nan na gari, sai dai biyayyar ce ta yi ƙaranci. Ko za a yi sai dai a gabansa, idan ya matsa kuma an watsar kenan. Wallahi na taso na taras da iyayenmu mata magabata suna kwatantawa. Yanzu kin fita daga shekar da aka kyankyashe ki zuwa shimfiɗar da baki santa ba, da abokin rayuwar da baki san shi ba. Ki zame masa ƙasa sai ya zame miki sama. Kar ki nace wajen neman abubuwa don kar ya guje ki. Kar ki yi nesa da shi don kar ya manta da ke. Idan ya matso ki kusance shi. In ya ja jiki ke ma ki ɗan ja baya da shi. Amma ki kiyaye hancinsa da kunnensa da idonsa. Kar ya shinshini komai a wurin ki sai kamshi. Kar ya ji komai sai kyakkyawan abu. Kar ya ga komai sai wanda zai burge shi. Mace ta gari takan yi ƙoƙari ta zamar wa mijinta aljannarsa. Ba ta son ta ga gazawarta a idanuwansa. Don haka takan yi farin ciki idan ta ga murmushinsa. Takan damu matuƙa idan ta ga fushinsa, ko da ba da ita yake ba. Ba ta jinkiri a wajen abinci, kuma ta Iya dafawa ba tare da almubazzaranci ba. Ita ce amintacciyar abokiyar shawararsa mai iya riƙe masa sirri. Ba ta yarda wani ya san abin da ke tsakaninsu, sannan ta kasance mai taimako. Labiba, ki ɗauki mahaifiyar mijinki mahaifiya, ki ɗauki ‘'yan uwansa ‘'yan uwanki, ki ɗauki matarsa yayarki, hakanan yaransa ki ɗauke su ‘'ya'yanki halak malak. Allah ya albarkaci aurenku, ya kawo zuri'a ɗayyiba. Allah ya sa a shiga a sa'a, ya sanya mutuwa ce kawai za ta raba. Kuka sosai Labiba ke yi, Sajida na rarrashinta har kowa ya tofa albarkacin bakinsa kafin aka ba su izinin komawa cikin gida. Lokacin da aka tashi tafiya, da ƙyar aka raba Labiba da Sajida. Yanda take jin tsananin kewar rabuwa da Sajida ko mama albarka. Kuka sosai suke yi rungume da juna, sai da mama ta tsawatar sannan Sajida ta yi haƙuri aka shigar da Labiba cikin mota tare da Anti Jamila da Gwaggwamarka a gidan baya. Anti Maryam a gaba, sauran motocin angwaye da kawunnansa maza mota ɗaya. Ɗaya motar kuma sauran mata dangin malam da suka rako Gwaggwamarka ne a ciki. A cikin motar Gwaggwamarka tana tararrashin Labiba tana sanya mata albarka. Sun sha hanya kam sosai kafin zuwa yamma Allah ya sauke su lafiya, inda suka tarar da gidan cike da sauran 'yan uwa masu jiran isowar amarya. An yi girke kala-kala gwargwadon ƙarfinsu. Ɗakin Gwaggwamarka aka yi wa Labiba masauki kafin suka ci abinci aka rama salloli. Tunda aka iso bata sake sanya ango a idanu ba, ashe wai ya wuce birnin Kebbi ya tarbi masu motar kaya a samu a sauke yanda su Anti Maryam za su yi asubanci a gyara gidan. Bayan sallar isha'i, abokai da almajiran malam suka shirya ƙwarya-ƙwaryar walima domin tunasar da ma'aurata akan haƙƙoƙin aure. Alkyabba farasol na Makka wanda malam ya siyo wa Labiba lokacin da Abba ya biya masa umara bai samu ya bata ba. Gwaggwamar ka ta fito da shi aka sanya mata saman kayan jikinta, ta yi kyau sosai. Sai kusan ƙarfe 11 na dare sannan aka watse taron. Washe gari tun idar da salar asuba motar da zai wuce da su Anti Maryam birnin Kebbi ya iso, suka ɗauki hanya. Labiba na takure cikin ɗakin Gwaggwamar ka kamar wata baƙuwa. Da ƙyar ta iya fitowa ta yi wanka. Gwaggwamar ka ta sanya ta a gaba ta ci abinci. Sannan Hanne ta raka ta ɗakunan sauran abokan zaman Gwaggo suka gaggaisa, kowace ta sanya mata albarka cike da farin cikin wannan haɗi da aka yi. An gama shirin wucewa da amarya kenan. Gwaggwamar ka ta keɓe da ita ta ce, "Allah Ubangiji ya sanya miki albarka Labiba. Hakika kin nuna min ke ‘yar halak ce, kuma ba zan taɓa manta halaccinki a gare ni ba. Auren nan tsakaninki da ɗan girma, insha Allah zai zame mana alkhairi. Dan Allah ki yi haƙuri ki danne zuciyarki kin ji, ki yi matuƙar biyayya saboda aure ibada ne. Idan har ya ƙuntata miki ko cutar da ke, kada ki ji nauyi ki sanar da ni sai inda ƙarfi na ya ƙare. Ki zauna da matarsa lafiya kamar yadda na san ki, tana gaba da ke ko ba dan auren nan ba. Ina so ki ci gaba da bata girmanta. Idan ta nemi cutar da ke kada ki ɓoye min Labiba, ke amana ce a wurin mu, ba zan so ki cutu ba. Ni ma idan an kwana biyu zan zo in ga yadda zaman naku yake, sannan idan Allah ya nufa an kammala ginin da yake yi tare za mu zauna gaba ɗaya." Cikin kuka na amsa da insha Allahu Goggo, ba zan ba ku kunya ba, za ku same ni mai matuƙar biyayya da haƙuri a duk halin da na tsinci kaina. Don Allah ki ci gaba da sanya mu a cikin addu'a. Allah ya kaɗe mana fitina ya ba mu zaman lafiya. Murmushi Goggo ta yi ta ce, "Addu'a kullum cikin yi muku ake yi Labiba, kuma insha Allah za ki ga haske cikin lamarinki. Tashi ku tafi, Allah ya tsare ki ya kai ki lafiya." Kuka sosai Labiba ta shiga yi rungume da Goggo wacce ta rako ta har wurin mota inda 'yan rakiya Anti Murja da Goggon Hamza ke jiran su a ɗauki hanya da amarya zuwa gidan mijinta birnin Kebbi. A gidan amarya wanda ɗaki biyu ne da falo sai ɗan madaidaicin filin gida wanda aka sauke su. Babu wanda ya zo daga angon har matarsa bari su saka ran za a kawo musu ruwa da abinci. Duba da basu karya ba suka taso. Tarin jibgin kayan gado da kujeru ne a harabar gidan da tarkacen kayan da mama ta yo daga gida aka wuto da su. Makullan gidan ma wani saurayi ya aiko ya kawo musu. Layin ango Anti Maryam ta yi ta kira amma a kashe. Dole cikin aljihunta ta bayar da kuɗi saurayin nan ya sama musu abin da za su ci. Ta sanya a nemo musu almajirai manya da za su taimaka a shiga da kayan ta biya su. Amma abin mamaki wasu shegun kujeru ne na amaren ƙauye wanda dogon motsi kaya a sama za su lotsa ko kafar ya karye, su Hamza ya saya wa Labiba a matsayin kayan ɗaki. Haka dai aka lallaba aka shigar da su saboda kafafun sun lankwashe tun ba a kai ko ina ba. Labulayen da Maryam ɗin ta yi a matsayin gudunmawa su ne suka haska gidan. Gado guda ɗaya ne shi ma babu yabo babu fallasa, haka aka sanya shi a ɗakin. Ɗaya ɗakin kuma katifa aka shimfiɗa, sannan suka sallama saurayi da almajiran. Kicin suka gyara aka share ko ina. Lokacin azahar ta yi ga kuma su Labiba sun kamo hanya. Cike da gajiya Jamila ta dubi Maryam ta ce, "Anti, anya mutumin nan ya san darajar ɗan adam kuwa? Dubi tun lokacin da muka iso garin nan amma ko ruwa ba a kawo ba, bare a yi mana sannu da aiki. Babban tashin hankali wannan nakasassun kujeru da gadon da ya kwaso mata kwana nawa."
Za su yi su lalace. Ajiyar zuciya ta sauke ta ce, ke ma dai kya faɗa, wallahi tausayin Labiba nake ji, domin babu alamar yana son auren nan yanda yake abubuwa kamar wanda aka yi wa dole. Tana da jan aiki a gabanta domin ƙiyayyar namiji ya fi na mace zafi da wahalar sha'ani. Allah ya karkato hankalinsa a gare ta ya ba su zaman lafiya dai. Misalin ƙarfe 5 na yamma Labiba suka iso garin birnin Kebbi, inda aka nufi gidan uwar gida da ita domin a yi musu nasiha kafin a wuce da ita nata gidan. A wajen gate mai motar ya tsaya saboda ba jimawa za su yi ba suka shiga da sallama. Hanifa ce ta fito babu yabo babu fallasa ta gaishe su tare da yi musu iso cikin falon. Labiba na kallon yanayin fuskarta a cikin mayafi har suka shiga, inda ta haɗa kan Annur da Siyama suka nufi ɗaki ta sanar da Falmata isowarsu. Ba a jima ba ta fito ɗauke da faranti inda ruwan gora da lemon kwali ne a sama ta ajiye a gaban ta zauna a ƙasa. Ta fara gaishe da gwaggon mijinta. Ina wuni gwaggo, ya hanya? Alhamdulillah yar nan. Ya muka same ku? Mai gidan baya nan ko? Eh, ya shiga asibiti, yana da mara lafiya da zai duba. Ina wuni? Ta gaishe da Anti Murja. Lafiya lau Falmata, ya yaran? Alhamdulillah. A sanye Labiba ta gaishe ta, ina wuni? Murmushi wanda iyakansa fatan baki ta saki ta ce lafiya lau Labiba. Gwaggo Maimuna ta ɗauki ruwan za ta tsiyaya, Falmata ta karɓa a hannunta ta tsiyaya mata. Karɓa ta yi ta sha tare da hamdala. Hajiya Murja, ku sha ruwa fa. A'a, alhamdulillah, wanda muka sha a mota ya wadatar. Bayan ta kammala ne ta dubi Falmata ta ce Falmata, da ke da Labiba ba bakin juna ba ne, gwargwado kun zauna a tare kun san halin juna, amma duk zaman da kuka yi ba zai kai wanda za a yi yanzu ba. A baya Hamza ɗan uwa ne ga Labiba, tana zaman ƙanwar ku ne, wannan lokaci kuma abokiyar zaman ki ce matar Hamza, saboda haka ke ce babba, ki riƙe girman ki ku zauna lafiya. Ba na son ji ko ganin wani baraka ya bullo ta gefen ki ko nata. Haɗin kanku shine kwanciyar hankalin mijinku, gwargwado mun san halin kowace a cikin ku, domin dukkaninku namu ne, babu wacce ke da matsala. Don Allah kada ku biye son zuciya ko zigar mutane da huɗubar shaiɗan. Kowace ta zauna da ‘yar uwarta da zuciya ɗaya. Falmata, ki riƙe girmanki, Labiba ki yi mata biyayya a matsayinta na babba. Allah ya haɗa kanku gaba ɗaya ya ba da zaman lafiya. Hajiya Murja, ko akwai bayanin da zaki ƙara? Murmushi Anti Murja ta yi ta ce alhamdulillah, aikin gama magana yaya Maimuna. Falmata, Labiba amana ce a gare ku. Idan ta yi ba daidai ba, a lurar sheta cikin hikima, a yi ta haƙuri da juna, yau da gobe sai Allah. Tunda ake wannan jawabi Labiba hankalinta na kan Falmata, tana karantar yanayinta a fakaice. Sai dai Falmata wata irin shu'umar mace ce mai wahalar sha'ani, ba lallai mutum ya karanci yanayin da take ciki a sauƙaƙe ba. Ta iya ɓoye damuwarta ainan da wuya a fahimta idan tana cikin ɓacin rai. Fuskar ta dai a sake, babu wani dogon fara'a kuma babu damuwa a tattare da ita. Murmushi Falmata ta yi ta ce insha Allah ba za a samu matsala a ɓangaren mu ba. Dama shi zama ɗan haƙuri ne, domin zo mu zauna zo mu saɓa ne. Allah ya tabbatar mana da alheri. Dukkaninsu suka amsa da amin. Anti Murja ce ta fara miƙewa saboda an bar mai motar haya a waje. Ga yunwa kuma akwai sallar la'asar a kansu, yanzu magariba na dosowa. Yaya Maimuna, sai mu yi azama mu isa ko? Yaran nan su Maryam na can suna jira. Falmata ta miƙe ta ce ina ce za ku jira har ya dawo, idan kun ci abincin dare sai ku tafi saboda ba a kammala girkin ba, ba mu san tafiyar rana za ku yi ba. Haushi ne ya rufe Murja jin wannan iskanci wai ba a kammala girkin ba. Daɓawa Falmata magana ta yi ta ce shi Hamza ai ya san lokacin da muka biyo hanya domin shi ne ya turo mai motar. Kada ki damu da abincin nan, idan mun isa ma nema ko mu ci wanda aka kai wa 'yan jere. Kallon mamaki Falmata ta yi wa Anti Murja ta ce dama akwai waɗanda suka zo jere ne? Gaskiya ba mu da wannan labarin. Kina nufin Hamza bai sanar da ke 'yan uwan Labiba sun wuto tun asuba garin nan ba? Ai kuwa dai ƙarfe 10 na safe suna gidan Labiba suna jere, kenan ba a kai musu abinci ba? Goggo Maimuna ta tambaya. Dafe goshi Falmata ta yi ta ce gaskiya ta yiwu ya manta ne domin tun 8 na safe ya bar gidan nan, ana neman sa a asibiti, akwai marasa lafiyan da za su duba, har yanzu bai dawo ba. Kuma idan sun shiga ɗakin tiyata kashe wayoyinsu suke yi sai an kammala. Yanzu na san ya kusa dawowa in dai ba wani matsala ce ta taso a asibitin ba. Don Allah ku yi haƙuri, za a kammala ba da jimawa ba sai Hanifa ta kawo. Tsaki Gwaggo Maimuna ta ce Allah ya kyauta. Ai na ga Hanifa yadda take fusgar kai kamar ita aka yi wa kishiya, tunda ta gaishe mu ta wani kwashe yara ta yi ɗaki, wato ga mayu sun iso kada a lashe musu kurwa ko? Murmushi Falmata ta yi ta ce ayi haƙuri Gwaggo, ba ta jin daɗin jikinta ne. Idan kun lura hannunta akwai allura a ɗaure, har ƙarin ruwa aka yi mata. Idan ma bata iya fitowa ba ni zan kawo muku abincin. Anti Murja dai ta kama hannun Labiba, tuni sun yi wurin mota sun zauna saboda baƙin ciki da haushin da ya cika mata zuciya. Kallon Labiba ta yi ta ce wallahi kina cikin.
Babban matsala. Wannan makirar kishiyar taki 'yar duniya da gani ta iya allanta, ya rage naki ke ma ki murza naki kambun. Idan ba haka ba kina ji kina gani tsakaninki da miji sai gani sai hange. Wannan shiru-shiru da sako-sakon da kike yi ba zai haifa miki ɗa mai ido ba. Miƙewa tsaye zaki, 'yar kirsan nan da ke sisiran namu na mata, ki riƙe wuta sosai. Idan ta so zaman lafiya a yi, idan kuwa ta nemi raina miki wayo, wallahi kada ki yi sanya wurin ƙwatarwa kanki 'yanci. Na ji kowa ya taso sai lallaɓa ta ake yi tunda a kanta aka fara kishiya. Kada ki sake ki ɗaukar wa kanki wulaƙanci a wurin miji, kishiya ko danginsu. Duk rintsi ki riƙe mutunci da martabar kanki, na dai faɗa miki. Ganin Gwaggo Maimuna ta iso wurin motar ne, Falmata na biye da ita, ya sanya Anti Murja yin shiru. Motar suka shiga, sannan direban ma ya shiga suka wuce, Falmata na ɗaga musu hannu. Falon ta dawo tare da zubewa a saman kujera, ta kurma wani irin ihu da ya janyo hankalin Hanifa da sauri. "Lafiya anti, ko wani abin suka faɗa miki mara daɗi?" Idanunta a waje kamar wacce ta sha kayan maye take kallon Hanifa tare da damƙe hannayenta wuri ɗaya. Tana sauke ajiyar zuciya. "Hanifa, ji nake tamkar in shaƙe yarinyar nan Labiba ta mutu har lahira. Wallahi wani irin tsana, kishi da haushinta nake ji a zuciyata. Zaman nan da na yi a kusa da ita, zuciyata sai ta farfasa take yi yanda kika san an ɗaura dalma a wuta. Darajar Gwaggo Maimuna suka ci, yau da mai raba ni da ita sai Allah." Tsaki Hanifa ta yi ta ce, "Ne saboda ɓacin rai baki ga na bar muku falon ba, tsabar cin amana da zalunci kawai. Mutum na zaune lafiya da mijinsa ki cusa kai a dole ke sai an aure ki. Abin haushi ma namiji ya nuna baya ra'ayinki, amma an nace domin an ga babu mashinshini. Wallahi inda ni ce ke anti sai na ci uwarta. A yau ɗin nan za ta koma inda ta fito, babu ruwana da wanda suka rakota." Kwafafal mata ta yi ta ce, "Ƙyale ta, wallahi da ni take zancen. Idan har nonon kanurin asali na sha, na rantse da girman Allah tsakaninta da mijina sai gani sai hange. Tamkar hoto haka za ta yi rayuwar aure, babu boka babu malamin tsubbu. Sirri dai ɗan gado, aka ce tsafi gaskiyar mai ita. Da Allah muka dogara, ni ɗin ɗiyar Malam Bulama da Hajiya ya gana, ban manta asali na da gado ba, duk da a bariki aka haife ni kuma a bariki na tashi. Yanzu ne zan yi amfani da sirrin Suratu Yasin a rubuce tare da sanya sunan Hamza cikin munjaye in wanke in shanye abina. Yanda zan sha rubutun nan haka Hamza zai zamo shanyayye sai yanda na juya shi. Wa iyazu billah. Allah ka tsare mana imanin mu. Allah kada ka ba mu ikon cutar da kowa, kada ka ba wa kowa ikon cutar da mu. Alƙur'ani mai girma kenan za a yi surkulle da shi domin cutar da namiji da shiga haƙƙin abokiyar zama. Gaskiya mata mu ji tsoron Allah, duniya ba matabbata ba ce. Hanifa ta ce, "Ni anti na fi so a yi waje da ita wallahi, kada ma auren ya ɗore. Tafi can, wa yake irin wannan kishin na korar kishiya daga gida? Ai ta zauna a yi ta gwabzawa ta ƙarƙashin ƙasa, da kanta za ta gaji ta tafi. Masara idan ya ji wuta ai da kansa yake ƙara ko?" Anguwan da aka sama wa Labiba gida yana da nisa da inda Falmata take. Ko da suka isa, sa'anti Maryam ne jingun jingum a harabar gidan suna shan iska da yake babu nepa sai taɓa hira suke sama-sama. Gwaggo Maimuna sai washe baki take tana santin gida abinka da mutanen ƙauye. Anti Murja dai taɓe baki ta yi musamman ganin yanayin ginin gidan ya kwana biyu. Sanyi ya kama shi, duk fentin ya kakkaɓe. Babban abin haushi kujerun da ta ci karo da su a falon Labiba. Bata san lokacin da ta yaye mayafin Labiba ba. Ta ce, "Ke dubi gidan da zaki yi rayuwa a ciki. Wannan kwankwashashen kujerun daga ina kamar na amaren ƙauye?" Labiba dai kanta na ƙasa tana mai da hawayen da ya ci kowa idanuwanta domin gaskiya dai Anti Murja ta faɗa, kujerun kamar tsofaffi ne aka yi wa kwaskwarima aka kawo. Gwaggo Maimuna ta ce, "Haba Hajiya Murja, a rinka faɗan alheri mana. Yaron nan fa yayi hidima sosai, ina laifi?" Nan suka bar Gwaggo Maimuna zaune a falon. Maryam ta ja hannun Labiba zuwa ɗakin baccin su wanda aka saka gado. "Buɗe idonki da kyau, kin ga irin gadon da aka sanya miki ko? Wannan iyakarsa wata 1 ko 2 ya tashi aiki. Ni ban ga fa'idan barin miji ya miki kayan ɗaki ba da gatanki wallahi. Wallahi da mun san haka ne ko wurin Abba sai na karɓi kuɗi na saya miki saitin kujeru da gado 'yan ubansu daga Sokoto a wuto da sunan. Ko yanzu ma bata ɓaci ba, ai bari in koma gida, dole a sauya waɗannan kayan. Wannan irin ƙiyayya a fili har ina?" Anti Murja ta ce, "Ato, ni dai na faɗa mata idan ta saki jiki ‘yar kallo za ta koma a gidan mijinta. Wannan makirar matar nasa hankali na san bai kwanta da ita ba." Anti Jamila ce ta janyo hannun Labiba ta zaunar da ita a bakin gado ta ce, "Ki kwantar da hankalinki Labiba. Ubangiji ya ga zuciyarki kuma ya san niyyarki. Auren nan kin yi shi ne domin bautar Allah da kuma biyayyar iyaye. Insha Allah ba za ki taɓe ba. Idan ma kin shiga halin kunci a zaman aurenki, wannan jarrabawa ce na aure. Duk mace na fuskantar haka ko da auren soyayya aka yi. Sai ki daure ki riƙe addu'o'i sosai. Allah zai baki ikon cinye wannan jarrabawar kamar sauran jarrabawar rayuwarki na baya." Anti Murja ta katse su da faɗin, "Ni yunwa ma ta ishe ni wallahi." Maryam ta ce, "Haka dai muka yi ta jan hanji har na gaji na bada kuɗi aka nema mana abin da za mu ci. Lambar Hamza baya shiga." Jinjina maganar.
Murja ta yi ta ce, "Matar ta ce yana wurin aiki, inda na san wurin sayar da abinci gaskiya da na fita na nema." Maryam ta ce, "Ai akwai lambar saurayin da ya taya mu aiki, sai a kira shi ya nemo mana wani abin kafin duhu ya yi. Ni na so mu koma yau, ban ga abin da za mu zauna yi a nan ba." Murja ta ce, "Wallahi ko yanzu ƙarfe 6 ko zuwa 7 muka bi hanya, ƙarfe 10 muna gida. Gobe tun da safe ki bi motar Sokoto mu yi gida kawai." Alamar tsayuwar mota suka ji ana buɗe gate. Lekawa Jamila ta yi ta window ta hango Hamza niki-niki da kaya yana shigowa. "Ki kimtsa anti, ga angon nan." Sallama yayi a falon ya fara gaisawa da gwaggwansa inda ya ajiye lodaji mai ɗauke da abincin kanti kala-kala. Anti Murja suka fito ya gaishe su yana tambayar su hanya. Babu wani dogon fara'a suka amsa. Ya ce, "Don Allah ku yi haƙuri. Wallahi hankali na ya ɗauku ne tun da safe na wuce wurin aiki. Wayata a kashe, sai da na dawo Falmata ke faɗa min kun iso, shine na samo muku abin da za ku ci kafin su kammala abinci." Anti Murja ta katse shi da faɗin, "Kada ka damu, akan hanya muke ai. Yanzu haka tasha za mu nufa neman motar da zai kai mu mahuta, tunda mun kawo maka ita kuma an gyara wuri, mai za mu jira?" Cikin jin kunya ya ce, "Da sauri haka? Ina ce sai gobe za ku tafi." Maryam ta ce, "A'a ango, ka san akan hanya muke da sauran tafiya a gabanmu. Ga Labiba nan dai amana ce a wurinka. Idan Gwaggo Maimuna za ta tsaya mata har gobe, kaga babu matsala, mu kam yau za mu juya." Gwaggo Maimuna ma ta ce, "Zaman me zan yi yar nan a gidan yara, ni ma dai kafar ku kafata, ai an yi mai wuyar." Ya ce, "To ku ci abincin dan Allah, yanzu zan fita a samo direba ya zo ya ɗauke ku." "Yauwa, to hakan dai yafi," cewar Murja. Fita yayi, Maryam ta buɗe ledojin, shinkafa ce jollof da nama cikin roba mai zurfi, sai ruwa da lemo. Ta cire ta ajiye a gaban Gwaggo Maimuna, sauran ta shige da shi ɗaki. Nan kowa ya ci banda Labiba wanda da ƙyar aka matsa ta ci, suna ta yi mata huɗubar ko an kawo abinci daga gidan Falmata kada ta kuskura ta ci. Idan da hali a yi mata cefananta zuwa gobe ta fara girki, tunda akwai gas cooker da electric, ga kayan abincin dahuwa na gara da aka kawo. Bayan sun gama aka yi salloli, domin sai bayan magariba ya dawo da direba. Ya biya kuɗin motar duka, inda mutum ɗaya zai zauna a gaba, uku a baya a wadace. Wasu kuɗin ya baiwa Maryam idan sun isa su yi na mota zuwa gida, sai godiya yake musu. Labiba dai nan suka bar ta saman gado sai kuka take yi har ta ji tashin mota alamar sun tafi. Shiru shiru bai dawo cikin gidan ba har ta gaji da zama, inda ta tashi ta ƙara gyara gidan ta kunna turarurrukan wuta. Bayan sallar isha'i ta sake yin wanka, ta sauya shiga na leshi mara nauyi, riga da zani. Tana zaune a ɗakin shiru bai shigo ba, kuma ba a kawo abincin da aka ce ba. Yunwa da ya dame ta ya sanya ta cinye sauran takeaway ɗaya da ya rage na abinci. Ta sha ruwa da lemo ta ci gaba da zaman jiran tsammani. Sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi.